Menene malaman Kano da gwamnati suke game da Abdul Jabbar?
To, kadiyar wannan bawan Allah kadiya ce da take tana da dogon zamani ko dogon bayani. Tun lokacin da ya fara da'awar shi, ya fara da cin mutunci da zagi, musamman ga marigayi Malam Ja'far Mahmud Adam, Allah ya ji kanshi da rahama. Tun daga lokacin ba a yi shiru an ƙyale shi ba. Akwai laccoci da muka gabatar tun a lokacin, irin laccar da aka yi take Karangiya, da wata lacca da aka yi mai suna Fitila. Daga lokacin sai ya fara yin rubutu. Ya rubuta wani littafi a lokacin mai suna Ihya'ul Aqida. Nan ma ba mu ƙyale shi ba, na yi masa raddi da Alkashi amma fi risalati Ihya'ul Aqida min al-Abatil. Aka ci gaba da tafiya, sai ya jira kan Ibn Taymiyya kuma ya yi wani littafi mai suna Asa Musa. A ciki kusan kaso 1/3 na littafin duk magana ne kan Ibn Taymiyya. Ni ma ne masa radi da wani littafi a Tuhfatu Saniya bi daf'in nasbi an Shaykh al-Islam Ibn Taymiyya. Sai kuma daga nan tafiya ta cigaba da tafiya, ya zo rubuta wani littafi da yake kira Muqaddimatul Azifa. Daga nan ya ci gaba da abubuwan da yake. To, kullum yana karatu ko yana bayanai, yana cewa a zo a zauna da shi in an isa. Abin da yake ba daidai ba ne a nuna mai daidai. Kullum yana wannan, har ɗan uwa Mala Alƙasim Umar ya same shi, suka yi magana, aka sa rana, ya je gida ya same shi, aka fara muƙabala, muƙabala da ba iya ƙarasawa, kowa ya ga yadda ta ƙare. Yana cewa dole a bashi dama. Abin da fa ya faɗa ne aka zo ake tattauna da shi, amma ya ce sai dai an bashi dama ya koma ya bincike. To, tun daga lokacin da haka kuma ya ci gaba da wannan abubuwa. To, kun san shi bata, idan ba Allah ya shirye mutum ba, kullun daɗa shiga yake ciki. Aka tsallake maganar su Malam Jafar, aka tsallake maganar su Ibn Taymiyyah, aka shiga maganar sahabbai. Daga nan ya jiro ce zai tafsirin Alqur'ani. Bayan duk inda ya zauna, inda zai ja aya Alqur'ani guda 10 ko guda uku, to guda biyu ba zai ja ta daidai ba. Duk wanda ya san shi ya san haka yake. Shine ce zai tafsirin da ya saba na kowa a duniya. Kaga tun daga nan zaka san hauka ya shigo. In tafsirin ka ba zai dace da na kowa a duniya ba, ai an zama ya zama akwai hauka. Yace duk zai tattara ya tace. To, daga nan ya fara waɗannan karatuka da yake, ya shiga yayi akan Qur'ani, yayi akan sahabbai. To, ya ci gaba da da'awar dai a zo a yi muƙabala. Na rubuta mai takarda, na aika mai gida, na ce za mu yi muƙabala da shi, ya ba da rana da lokaci. Ya bugo min waya, ya ce to abin da yake so in rubuto abin da za mu tattauna a kai. Na rubuta masa abubuwa guda biyar a dunkule. Na ce a littafin ka ka ce akwai abubuwan kaza da ka ce babu, akwai abubuwan da ka ce akwai kuma alhali babu su, ka yi kuskure wajen takhariji, ka yi kaza, ka yi abubuwa guda biyar nake so mu tattauna. Kowace gaba ina da misalai da zan ka a littafi ka kuma kare littafin ka kuma. Ya bugo min waya, muka yi minti 33 ina lallaba shi yadda mu zauna, amma ya ce ba zai yadda ba, sai dai a zauna ba kan littafin shi ba. Shi in kan littafin sani ba zai iya ba, tsoro yake ji. Abin da ya faɗa, wayar tana nan cikin YouTube tana yawo. To, don haka duk iya yadda za mu yi da shi a wannan tsawon wannan lokaci, duk lokacin da ya kawo shi bohi ana ƙoƙarin a mayar. An yi laccoci da yawa akan Mu'awiya, banda karatuka da malamai suke bayani. Sannan an gabatar da rubuce-rubuce da dama, don na sake yin littafi na uku a kan shi mai suna Tabiyunu Kazibil Muftari. To, amma ya ci gaba da abin da yake yi, wanda har aka matakin da yanzu yana so kan sahabbai, ba wani sahabi da ya bari. Akwai lacca da ne mai suna Kura da Fatar Akuya, tana nan a cikin YouTube, in kai sacin zaka same Kura da Fatar Akuya. Na ɗauko irin magana da ya gaya wa Sayyidina Usman, cewa Sayyidina Usman da yi mulki, masu kuɗin sahabbai ne suka ji daɗin mulkin shi, talaka kuma suka sha wahala. Kaga wannan shine jari hujja. Tsarin jari hujja shine wanda yake da shi ya gaba, wanda bai da shi kuma ya ƙara ƙasa. To ya haka Sayyidina Usman yayi, da haka talakawan sahabbai ne suke bore suka kashe shi.
Na kama magana da ya akan Talha da Zubair, waɗanda manzo Allah ya musu bishara da aljanna, ya ce waɗannan sahabbai ‘yan wuta ne. A afwan, ya ce da hannunsu aka kashe Sayyidina Usman. Na kama magana da ya kan Amr bin al-As. Duk cikin laccar sautin shi nake dannawa, shi zai magana da baki, kowa ji me ya faɗa. Sannan na kama ganin da ya kan malaman musulunci irin su Al-Muhallab wanda ya sharhin Bukhari, irin su Ibn Hazmin, banda wurare a littafin shi da dama. To amma duk da haka ya ci gaba da abin da yake. To gaskiya har an kai matakin da mu a matsayinmu na ɗaliban ilimi da kuma malamai, an kai matakin da yanzu kuma dole hukuma ya kamata shigo cikin lamarin. Domin mu iya abin da za mu iya yi shine mu karantar, mu ilmantar, mu fa'idantar. Ya nema a zauna kuma mun amsa. Yanzu a Kano, a waɗanda na sani, sama da mutum 10, kowanne yana shirye da shi ce zo su zauna, amma ya ƙi zauna. Ko kwanan nan Malam Mu'azzam Suleiman Khalid ya rubuta mai takarda ce ya zo su zauna, amma abin ya ƙi. To dole a nan hukuma ta shigo, ko dai ta tilasta mashi zo a zauna da shi a yi zube ban ƙwaryata, ya kare abin da yake na zagin sahabbai. Dan yana cewa ba zagin sahabbai, wa addini ke kariya, amma wani irin addini ne sai ka zagi manzon Allah? Hadisan da yake ɗauka yake cewa hadisai ne da suka ci mutuncin annabi, yana ƙaryata su. Hadisan nan ba duk sama da shekara 1000 an karanta su. Abin da na gaya wani daga cikin ɗaliban shi, na ce tsakaninka da Allah, hadisi kaza da ya ce manzon Allah aka zaga a cikin hadisin, ka taɓa karanta shi kafin ya faɗa? Ya ce eh. Na ce ka taɓa jin a kwakwalwarka an zagi annabi? Ya ce a. Na ce to kaga shi shine ya zagin. Tunda da Bukhari ne ya zagi manzon Allah, ai da duk wanda ya karanta zai ce zagin manzon Allah. Kuma sannan abin takaici, maganganun da yake faɗa da cewa suna Bukhari ɗin ba sa Bukharin. Yanzu an ka Bukhari ya ka hadisi da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana samun mace baiwa ko mace daga cikin matan Madina ta zo ce, ya Rasulullah, ina son in gana da kai. Manzon Allah ya ce zaɓi duk inda yake so mu je in biya miki buƙatar ki. Sai ta faɗi inda yake, sai manzon Allah ya je ya saurare ta, sai fassara wannan hadisi a matsayin lalata. Kaga daga jin wannan fassarar ka san fassara ce ta san rai. Malamai suna fitar da hadisin a babi na tawadu'un annabi. Manzo Allah yana zaune, mace za ce ya Rasulullah, ina da buƙata gurinka, na zo gurinka ina da buƙata. Ko ku yanzu da kuke zaune nan da mu da muke zaune nan, inda wani yanzu ya leko ya ce malam, malam, ina da wata mace ce, malam da Allah ina buƙatar in ganka, sai su fita can su tsaya ta faɗi matsalar ta yi, wani ba wanda zai tume da cewa lalata akai. To ina ga fiyayyen halitta. Haka yake fassara hadisin da wannan, sai ce an jefi manzo Allah da lalata a yadda hadisin, shi kuma ya jefi manzo Allah da wannan. Manzo Allah yana zuwa gidan Ummu Haram, mace ce wadda a tarihi malamai sun tabbatar tana da dangane da manzon Allah, kuma mace ce babba. Manzon Allah yakan je gidan ta ya ci abinci, summa yattaki'u indaha, haka labazin hadisin ya ce, manzo Allah yake shingida a gidan, sai ya zo yake fassara wai yana kishingida akan cinyarta. Sai ya ce manzo Allah yana kaza, yana sai ya faɗi munanan maganganu, yana amfani da kalmar kwartanci ya dangana ta gabe, wai ya ce kuma wannan a Bukhari yake. Bayan ga Bukharin muna gani kalmomin da babu su. Bukhari ya ka hadisin na Aisha, Allah ya kara mata yarda, lokacin da manzo Allah ya je aka fara mai wahayi, da ya da gida sai ce laqad khashitu ala nafsi. Malamai suka ce wannan kalmar tana da ma'ana kaza, an fassara ta da kaza, an fassara ta da kaza, amma fassara kaza ita ta birin jaye. Sai ya ce wai Bukhari ya ce manzo Allah mahaukaci ne, ya fassara khashitu ala nafsi a matsayin wai hauka. Bayan Ibn Hajar da ya kawo wannan fassarar, shi da kansa Ibn Hajar sai da ya ce wannan fassara ce mai rauni. Ibn Hajar sai da ya kore ta, amma ya ce ga yadda abin hadisi yana nuna kaza, haka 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 yake ta yi. To kuma an neme shi a zauna ya ke zauna, kuma yana tabbatar da 'ya'yan musulmi. Kun ga dole ne hukuma ta shigo. To alhamdulillah, yanzu dai malamai da ɗaliban ilimi ana ta ƙoƙari ita hukuma ta yadda ta kirawo shi a titsiye shi. In an mai titse ya nuna waɗannan wurare a Bukhari, in bai iya nuna ba hukuma ta hana shi duk wani abin da yake, saboda gaskiya yana ɓatar da al'umma. Wallahi in kana bin yaransa a Facebook sai kai kuka. Akwai wanda yake cewa Sayyidina Abubakar da Umar, Abdul Jabbar ya fi su sau miliyan.
Miliyan 1000. Akwai wani clip da aka turo, dan dai ban kiyaye shi ba, yaran shi ne suke tattauna a group a WhatsApp. In ka je da suke zagin Sayyidina Umar, zagi fa sosai, da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, suna cewa wai in ba wannan maganan muka yi ba, ba wanda zai fahimce mu. Duk wanda yake zagin malam mu, to mu kuma za mu zagi Umar ɗin, mu ga me za a yi. Ya za a yi wannan ya zama addini? To ku taya mu da addu'a, Allah ya taimake mu akan hukumomi su shigo su abin da yake na wajibi a kansu. Amma ɗaliban ilimi na malamai sun iya bakin gwargwado kuma suna ci gaba da yi, kuma insha Allah ta'ala za a samu nasara, wallahu a'lam.
Insha Allah, sai tambaya ta.